Yan uwa, muna ƙara sanar da ku cewa wannan gasar da muke yi ta murnar cikar mu 50,000, har yanzu wannan gasar tana nan. A wannan bidiyon ma akwai gasar. Sharaɗin shiga gasar shine za ka yi subscribing din wannan channel din, sai ka danna alamar liking ga bidiyon nan. Bayan ka yi wannan, kawai sai ka je ka yi comment da number wayarka ko kuma da email ɗinka. Za mu sanar da ku wanda ya ci gasar bidiyon baya da ya wuce a ƙarshen wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, ni ne naku Hamza Salis a wannan sabon bidiyon. A yau bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan wasu launchers guda biyu wanda na tabbata da za su burge kuma suna da matuƙar amfani a rayuwar mu ta yau da gobe. Kafin mu shiga cikin bidiyon namu ga dangadan, muna roƙon ga waɗanda ba su yi mana subscribing ba ko kuma wanda yake sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, muna roƙonsa da ya danna mana alamar subscribe. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Yan uwa, bidiyon mu ne zai yi bayani ne akan wasu launchers guda biyu, ɗaya mai suna Solo Launcher, ɗaya kuma mai suna X Launcher. Waɗannan launchers ɗin suna da matuƙar amfani a wayoyinmu kuma a rayuwarmu na yau da gobe. Ba tare da na cika ku da zance ba ko kuma na ce na cika ku da surutu, ku biyo ni cikin bidiyon ku ga waɗannan wasu iriyan launchers ne. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, launcher da zan fara bayani akan ta ita ce wannan launcher, ma'ana Solo Launcher. Zaka shigo Play Store ka ɗauko ta kamar yadda ake ɗauko kowane application. Ga ta nan, zaka rubuta Solo Launcher. In ka rubuta, za ta zo ma kamar haka. Ga ta nan ta kamfanin Newborn Town. Ga ta nan, za ku ga ita ce wadda sama da mutum miliyan 10 sun ɗauko ta, miliyan 100 kai, an ɗauko ta an yi amfani da ita. To da fari kawai zaka zo ka danna installing. Bayan ka danna installing, zaka jira ta ta gama installing. Bayan ta gama installing, za ta yi wannan. Ga ta nan yanzu MB ta duka MB 5 ce, MB 5.30. Bayan za ka jira ta ta gama, bayan ta gama za ta fara installing. Bayan ta gama installing din, kawai za ta nuna ma gurin open. Gashi kamar yadda kuke gani, gashi mun yi downloading din wannan application din, ko kuma na ce gashi nan mun yi installing din shi. Bayan na gama komai, kawai zan zo na danna wannan gurin open din. Bayan na danna gurin open din, bayan ka danna open, za ta kawo ma haka. Bayan ta kawo ma nan, kawai za ka zo ka danna nan go. Kana danna go, shikenan wannan launcher za ta fara amfani a wannan wayar taka ko bata iriya waya ce. Gashi kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan ta dawo kan wannan wayar, wannan launcher ta dawo kan wannan wayar. Kai tsaye za ku ga abubuwan ta kamar yadda take kuke kallo, tana nunawa duk abin da za ka yi. To menene fa'idar wannan launcher? Wannan tana da wani Solo Boost. Gashi nan, in misali wayar ka ta yi nauyi ko kuma misali ka yi abubuwa da yawa, ta yi slow, ta ɗau zafi, in kana amfani da wannan Solo Launch din, zai sa wayar taka ta ɗan yi sanyi, kuma zafin da ta yi ta yi sanyi haka, kuma nauyin da ta yi za ta rage nauyi. Yanzu wani abun burgewa a wannan launcher shine wannan abun. Gashi nan, wannan wanda na danna yanzu, wanda za ka ga applications ɗinka suna zuwa. In ka danna shi, za ya nuna ma inda application ɗinka yake zuwa. To wannan gurin ma za ka iya zuwa ka sa duk abin da kake so, ma'ana za ka iya sa hotonka ko kuma hoton duk wani abu da kake so. Misali yanzu ya za a yi ka sa hotonka nan? Kawai za ka ɗan danne screen ɗin. Bayan ka danne screen ɗin, zai kawo ma wannan setting ɗin. Sai na zo mu zo nan mu danna wannan. Gashi nan wannan. Bayan ka danna shi, kawai za ka zo nan, gashi nan app drawer, app drawer, kawai sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai zo zai kawo ka wannan fuskar. Bayan ya kawo ka wannan fuskar, kawai zaka zo nan kan nan gurin dan alamar hoton nan, sai ka danna. Bayan ka danna nan, zai tambaye ka a ina kake so ka ɗau hoton. Zan zo misali a ce ina so na ɗau hoton a cikin gallery na wayata. Yanzu misali zan zo na ɗau wani hoto kamar yadda kuke kallo. Ga wannan hoton, wannan hoton Malam Mubarak ne. Zan iya ƙara mai girma kamar yadda kuke kallo. Misali na ƙara mai girma, na sa shi haka, kawai sai na ce OK. Bayan na ce OK, zan zo nan na zaɓi duk inda kamar yadda nake so. Kun ga wannan ɗan alamu ne, ga alamar love, ga alamar haka kwana huɗu haka, ga waɗannan alamomin kamar yadda kake kallo. Duk wadda ta yi mai isa kai. Misali ni yanzu na bata wannan, kawai sai na danna OK. Bayan na danna OK, shikenan zai kasance a haka. Gashi nan yanzu ya ce min na yi saving. Shikenan, kawai zan iya dawowa free. Na dawo free, Kawai za ku ga gashi, kun ga yanzu gashi nan kuna kallo, wannan hoton Malam Mubarak shine akan wannan launcher. Ina dannawa haka, applications ɗina za su zo. Na tabbata da wannan ba lallai kuna ganin shi a gurin wasu mutanen ba. Na tabbata da in ka yi shi zaka burge waɗanda kake tare da su. Bayan wannan, sai wani abu wanda wannan launcher take da shi mai matukar amfani shine zaka iya ba wa screen ɗinka umarni. Duk wani umarni da ka bada zai iya shigan ma a wani application ɗin. Yanzu dai tsana je gurin ta yadda zan yi muku bayani yadda za ku ganewa. Kawai zaka zo ka danne wannan screen ɗin naka kamar haka. Bayan ka danne, zaka zo ka danna nan gurin setting ɗin nan. Bayan ka danna gurin setting, zaka zo nan, gashi nan wannan na biyan, gashi nan get troll ɗin nan, gashi nan kuna kallon sa. Wannan na biyan shikenan, shi zaka danna. Bayan ka danna, sai ka zo nan. Misali yanzu me muke so mu fara? Misali yanzu mu ɗau wannan na farkon. In mun ɗau wannan na farkon, sai na zo na zaɓi wani application ɗin. Yanzu misali tsana zaɓi wani application ɗin kamar yadda kuke kallo. Misali yanzu kai tsaye sai na je na samu wani, misali ma kawai na zaɓi Gmail haka. To yanzu wannan me nake nufi? Wannan ina nufin in na fito kan free wayata kamar yadda kuke kallo haka, in na zo na danne wayar haka, misali haka, na jawo haka, shikenan zan shiga gurin email ɗina kamar yadda kuke kallo. Kamar yanzu yadda muka sani, yanzu duk yawancin wayoyin Android in ka danna ta haka sau biyu za ta ɗauke. To shine irin waɗannan abubuwan wanda za ka iya amfani da su kawai, ba sai ka je ka nemo application ɗin ba. Ko yanzu kamar yadda kuka na sa wa Gmail ɗin nan, kawai da ka na danna shi haka, na jawo shi haka, misali kamar na jawo shi haka da hannu biyu, shikenan zai shiga mun cikin Gmail ɗina kamar yadda kuke kallo. Gashi na kawo cikin Gmail ɗina. Yanzu za mu iya ƙara komawa mu je mu ƙara sa wani abu. Misali yanzu na je na koma wannan application ɗin, ko kuma na ce na koma wannan gurin. Ka ƙara danne kan screen ɗin. Bayan ka danne kan screen ɗin, sai ka zo nan gurin solo launch setting ɗin nan. Bayan ka danna nan, kawai sai ka zo nan na biyu. Bayan ka danne nan, zaka iya ƙara zaɓo wani. Yanzu misali tsani zaɓi wani guda ɗaya wanda za ku ga. Misali yanzu haka na zaɓi wannan na ƙarshen kamar yadda kuke kallo. Bayan na zaɓe shi, misali ko zan ce da zo na zaɓi wani application ɗin da nake so in na yi wannan abin ya zo. Ga wannan YouTube Studio, ko na zaɓe shi haka. To yanzu wannan ya ake yin shi? Wannan in ka zana hannunka haka, shine zaka shiga wannan application din. Yanzu za mu fito free na nuna muku yadda wannan abin yake. Gashi yanzu ina free a wayata. Kawai in na misali waya hannun nawa yana haka, in na juya shi haka, shikenan wannan application din shi zai buɗe mu. Yanzu kamar yadda kuke kallo, masalan gashi yanzu kuna kallo, gashi ina juya hannun nawa, wannan application din ya kawo mu. Wannan shine kaɗan daga cikin bayani akan Solo Launcher. Launcher ta biyu da zamu bayani akan ta ita ce X Launcher. Yanzu kawai kai tsaye mu je Play Store mu je mu ɗauko ta. Misali yanzu na je cikin Play Store ɗina, ga shaka ina neman Play Store ɗina. Bayan na nemo shi, zan zo na shige shi haka. Bayan na shige shi, zan zo na rubuta X Launcher. X Launcher kamar yadda kuke kallo, zan rubuta X Launcher kamar yadda kuke kallo. Kawai sai na danna. Bayan na danna, wannan ita ce X Launcher. Kawai za ka shige ta haka, za kuna ganin ta, gashi nan haka. Zan zo na danna installing, ko kuma zan ƙara danna don na samu bayanin wannan launcher din. Ga ta nan ita ma, alal aƙalla wajen mutum miliyan 1 sun ɗauko ta. Kawai wannan za ka zo ka danna installing, za ka jira shi ya gama installing. Yan binta ba ta da yawa, ba ta da girma. Gashi nan yan binta duka uku ce, ba ta da girma. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan na gama installing din wannan launcher din. Kawai zan zo na danna nan gurin open. Bayan na danna open, kawai zai kawo mun fuska kamar haka. Zai dan ringa yin searching yanayin ƙarfin wayarka, kamar irin yanayin RAM ɗinka, yanayin saurin da zai. Gashi nan yanzu kawai za mu zo mu danna nan allow, muna ba shi dama. Shikenan, kun ga wannan launcher ta zo kamar yadda kuke kallo. Mene amfanin wannan launcher din? Wannan launcher din za ta mai da wayarka kamar irin iPhones, irin icon na iPhones. Kamar yadda yawancin iPhone, irin kowace irin iPhone ce, za ga icon ɗinta ba irin na Android ba ne. Yanzu misali kamar abin da iPhone take da shi wannan, misali in koya haka, kaga yanzu wannan yawanci duk wayar iPhone ne yake da shi. Yanzu misali zaka iya karo haske. In ka zo nan, zaka ba wa wannan application din dama. Zaka iya zuwa nan ka ƙara haske kamar yadda kake so, zaka iya ragewa, zaka iya ƙarawa, zaka iya ragewa. Nan gurin sound ne, gurin za ka iya ƙarawa, zaka iya ragewa. Wannan shine kaɗan daga cikin bayani akan wannan launcher. Yan uwa, kamar yadda kuke kallo, a yanzu za mu je mu ga wa Allah ya bawa wannan gasar. Yanzu abin da za mu yi shine za mu je wannan bidiyon wanda muka sa yau. Shine gashi nan, gashi kamar yadda kuke kallo, gashi ga ma sunansa nan, "Kalli wani sabon WhatsApp". Gashi nan wannan. Kawai za mu zo mu duba comment ɗin da yake da shi. Gashi nan, za mu je comment, gurin comment ɗinsa yana da comment 393.
Ga su nan da yawa. Kamar yadda muka faɗa a wancan bidiyon, ba za mu iya zaɓar wanda Allah ya ba wannan gasar a wannan comment ɗin ba. To, abin da za mu yi shine za mu ɗau link ɗin wannan comment ɗin. Za mu zo mu ɗau link ɗin wannan channel ɗin. Gashi kamar yadda kuke kallo, sai na ce kawai ne copy ɗinsa. Kamar yadda kuke kallo, gashi na yi copy ɗinsa. Kawai sai na fito haka. Bayan na fito, sai na zo wannan application ɗin. Shi wannan application ɗin shine zai ɗauko mana wannan wanda ya samu wannan nasara. Shine za mu ajiye link ɗin. Gashi kamar yadda kuke kallo, gashi mun ajiye link ɗin. Bayan na ajiye link ɗin kamar yadda kuke kallo, kawai sai na zo na danna nan "Get YouTube comment". Zan danna, gashi nan zai yi searching, zai irga adadin comment ɗin da yake a wannan bidiyon. Gashi nan ya irga adadin comment 350. Gashi nan kamar yadda kuke kallo, gashi nan 350. To, kawai abin da za mu yi shine a nan za mu zo nan mu danna nan gurin da aka danna start. A nan gurin za su ɗau duk wanda Allah ya bawa. Shine yanzu kamar yadda kuke kallo, gashi nan mun danna, gashi nan zai zaɓa. Gashi nan wa Allah ya bawa. Gashi nan Ali Alhaji Bunu. Wannan shi Allah ya ba wannan. Gashi, amma kamar ban ga ya rubuta nambarsa ba, amma dai gashi nan sunansa Ali Alhaji Bunu, gashi nan. To, a ƙa'idar wannan gasa yadda muka yi ta, mutum zai rubuta nambarsa. Mutum bayan ya rubuta nambarsa, shikenan za mu ɗauki comment ɗinsa. To, kuma gashi wannan bai rubuta nambarsa ba, kuma bai rubuta email ɗinsa ba. To, don haka a wannan gasar yadda muka yi ta bai cika tsarin gasar ba. Don haka za mu je mu ɗau wani. Gashi kamar yadda kuke kallo, za mu ƙara danna start. Bayan mun danna start, zai ɗaukan mana wani. Kamar yadda kuke kallo, wa Allah ya bawa? Gashi nan ga wani nan ma, shi ma Allah ya bashi, Awwalu Muhammad Arbi. Gashi nan shi ya ajiye nambarsa. To, don haka wannan shine ya ci gasar wannan bidiyon. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. In bidiyon nan ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, domin liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa.